Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. A ranar da daddare, Hanash ya tara Siyama da Kulud ya raba musu kwanaki bibbiyu da girki. Ya kuma kafa musu dokar babu faɗa, duk wacce ta yi masa faɗa ko hayaniya a gida a bakin aurenta. Dan ya san Kulud tana da haƙuri sosai, sannan ya yi wa Siyama kyakkyawan warning akan Kulud. Ya saka dokar cin abinci tare, ko girkin ki ne ko ba girkin ki ba ne, dole za a riƙa haɗuwa a falon mai girkin ana cin abinci tare gaba ɗaya. Bayan ya sallame su duk suka tashi za su fita, yayi saurin dakatar da Kulud. A hankali ya tako inda take, ya rungume ta ta baya ya ce, "Get ready for me tonight." Ta yi dariya tare da jan labbansa, wanda shi kansa sai da ya yi mamaki. Sannan ta jawo kunnensa ta raɗa masa cewar, "I'm always ready for you, my heartbeat." Tana ƙoƙarin sakinsa ya riƙo ta tare limshe idanuwansa ya ce, "Ina za ki je kuma ki bar ni?" Za ta yi magana ya yi saurin janyo ta jikinsa sosai ya runƙunƙume ta kamar za a ƙwace masa ita. Haka dai suka lalace a falon nan, yayin da Hanash ke ta mamakin wannan canjin da ya gani a wurin Kulu tare da sanya mata albarka. Ita ma nata ɓangaren gode wa Sana Halan da Aish. Ita ma nata ɓangaren gode wa Sana da Halan take yi da sauran jama'ar da ke cikin group ɗin da take. Domin tabbas gashi nan yin amfani da abubuwan da suke bata ya sa ta samu abin da ake buƙata. Gaba ɗaya ta canja rayuwarta kamar ba Kulut ɗin da aka sani a da ba. Ta zage tana faranta masa rai, dressing da girke-girke kuwa ba a magana. Don kullum akwai irin shigar da take yi tana yawo a cikin gida, yayin da shi ma yake nuna mata tsantsar so da kulawa a gaban kowa babu ruwansa. Har Siyama ta san Hanash ya fi son Kulut nesa ba kusa ba a kanta, don yanzu zai iya rufe ido ya karta mata rashin mutunci a kanta. Suna zaune a falo suna hira, ya rungumo ta jikinsa yana faɗin, "Ina son ki sosai kalbita." Hannu ta sanya ta shafo fuskarsa ɗauke da murmushi ta ce, "Ni ma ina son ka sosai hubbina." Murmushi ya yi gami da kwantar da kan saman kafaɗarta. Durowar kicin ta dafa gami da rolling sexy eyes ɗinta ta ce, "Yanzu ba za ka bar na yi girkin nan na gama da wuri ba?" Cikin shagwaba kamar ƙaramin yaro Samoli ya ce, "Ni dai a'a, kawai ki ajiye girkin nan." Dariya ta yi sosai, ta shafa kansa ta ce, "To na ji, ka ga dai yanzu girkin ya kusa yi ko? Ka bari idan na ƙarasa sai mu tafi." Ƙafarsa ya shiga bubbugawa a ƙasa yana cewa, "Na ƙi wayan, ni dai ki zo mu tafi yanzu ko kuma na yi miki kuka." Ta ce, "Kaga girki fa nake yi ai." Ya ce, "Ai don haka dama na kawo mai girki." Ta ce, "Menene amfani na ni da ba zan iya dafa mijina abinci ya ci ba? Ai shi mijin naki ne ya ce ya yafe." Ta ce, "Gaskiya ni na fi son na girka mijina abinci da kaina ya ci." Gas ɗin ya kashe ta ɗaukar ta cak ya fita daga kicin ɗin. Tunani ta shiga yi, ita kam tana mamakin hali irin na Samoli, kwata-kwata baya barinta ta sarara. Jita yana cewa, "Tunanin me kike yi, matar Aryan?" Yayi maganar yana tsare ta da idanuwa. Cikin murmushi ta ce, "Kai mana." Ya ce, "To ai ni ga ni kusa da ke ko?" Bayan da ta iya da Samoli sai ta bashi abin da yake so, sannan suka koma kicin suka karasa girkin su. A satin kuma aka yi gagarumar walimar rantsar da Samoli a matsayin alƙalin alƙalai na ƙasa. Suka ƙara ɗaukaka cikin hukuncin Allah. Bayan shekaru 5, a cikin shekarun ne Allah ya ƙara bawa Halan haihuwar yara guda uku, tana da yara shida kenan. Hakan ma Aruz da Sima sun ƙara haihuwa suna da yara biyar biyar. Zohal da Abid suna da yara huɗu, mata biyu maza biyu. Arif da Wajina yaransu uku, maza biyu mace ɗaya, yayin da har lokacin Allah bai bawa Siyama haihuwa ba. Tun tana kishi da Kulud har daga ƙarshe ta kwantar da hankalinta suka zauna lafiya, suka haɗe kansu kamar 'yan uwa, gaba ɗayansu suka rungumi su Sultan suna riƙe su. Yaran sun girma sosai sun yi wayo. Amma har zuwa lokacin ba su san Sana ita ce ainihin mahaifiyarsu ba, Kulud suke kallo a matsayin uwa. Kwata-kwata ba ta da damuwa da soyayyar da Hanash ke nuna wa Kulud a gaban uban kowa. Komai na Kulud da Siyama ɗaya ne. Sun haɗe kansu suna zaman lafiya. Yayin da Sana da Kulud so da ƙaunar junar da suke yi wa junansu a kullum kwanan duniya ƙara ninkuwa yake yi. Yaran Sana 11 cif cif a gidan Samoli, kwata-kwata ya hana ta family planning, kuma cikin ikon Allah tana take haihuwa bata taɓa haihuwar ɗa ɗaya tilo ba. Yaranta mata biyar maza shida, ɗaya namijin da ta haifa aka saka masa suna Hanash. Dan yanzu duk duniya Samoli ba shi da amini kamar Hanash, haka shi ma Hanash ba shi da aboki kuma ɗan uwa kamar Samoli. A matan akwai mai sunan Kulud, Mamu, Juju, Naila, Halan da kuma Mimi.
Sosai Hanash ya shahara a duniyar kasuwanci, sunansa ya zagaya duniya baki ɗaya kaf, ya zama matashin saurayin ɗan kasuwa mai tashi a duniyar kasuwanci. Kamfanonuwansa sun wuce na kowa a ko'ina. Haka ma Samoli ya shahara sosai a duniya. Duk ƙasar da ya je sai ya zama zakaran gwajin dafi gagara badau, domin ya yi nisa sosai. Kyawu da ƙuruciyarsa, gayu da haiba da asalin halin na Aryan Rayyan Moli sun ƙara fitowa. Yayin da idan ka ga Sana sai ka rantse ba taɓa yin aure ba, balle a ce ta haifi yara har 14. Ta zama matashiyar yarinya mai ji da kyau, kuɗi, gata da miji na nuna wa sa'a, mijin takawa, mijin rufin asiri mai matuƙar santa, wanda baya ƙaunar ya ganta cikin damuwa da kunci, kullum suna ƙoƙarin faranta wa junansu. Haka ma yayyansa suna santa kamar me, har da family, Molly's family da kuma Papu family sun haɗe sun zama tsintsiya maɗaurin su ɗaya, saboda gaba ɗaya sun riga da sun zama ɗaya, auratayya ta riga da ta shiga tsakaninsu. Kuma sun ci alwashin har abada da junansu za su rinka aurar da ahalinsu. Ba za su taɓa bawa bare auren zuri'arsu ba. Sosai zumunci mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu fiye da tunanin mai sauraro. Hanash da ke zaune gaban laptop ɗinsa yana aiki, idonsa sanye da farin glass. Ya ɗan kalli Kulut da ke zumburo baki, ya yi murmushi haɗi da tattara aikin ya ajiye gefe ya ce, "A yi min haƙuri, na ajiye." Baki ta kuma turowa ta kawar da kanta gefe. Kunnensa ta kama ya ce, "Na tuba, ba zan ƙara ba." Murmushi ta yi gami da cewa, "An yafe maka, heartbeat. Dama ai baka laifi." Ya ce, "I love you so much." Ta yi dariya tana shafa kansa ta ce, "I love you too, my everything." Ta yi maganar tare da kashe masa ido ɗaya. Sultan da ke bakinsu ya ce, "Daddy." Da sauri Hanash ya raba jikinsa da na Kulut, hari da ɗaure fuska ya ce, "Ba na ce muku ku rinƙa knocking kafin ku shigo ba?" Hannu Sultan ya saka a fuskarsa ya rufe ido, yana dariya ya ce, "I'm sorry, Daddy, ni dai ban ga komai ba." Dariya shi ma ya ce, "Yawwa, good boy, oya get out kuma ka rufe min ƙofa. Kuma daga yau ka rinka yin knocking kafin ka shigo, kaji?" Da gudu ya fita yana dariya. Hanash da Kulut suka kalli juna kana suka sanya dariyar suma. Kulut ta ce, "Ka ga yadda fuskar ka ta nuna tashin hankali kuwa?" Ya ce, "A, ba dole ba ke kuwa yana neman katse min hanzari." Ya yi maganar game da ƙara janyo ta jikinsa. Samoli ma kishingiɗe yake a saman gado a bakin ruwa, idonsa a rufe yana shakar kamshin flowers da itatuwan da ke zagaye da wajen, yayin da gaba ɗaya yaransa da Sana ke cikin swimming pool ɗin suna wanka. Suna ta wawwatsa ruwan ga junansu. A hankali Samuel ya buɗe idanuwansa ya zuba musu, yana jin wani sassanyen daɗi mai gaurai da farin ciki bisa ni'imar Allah da ya yi masa na kyautar nagartattun ahali. Ya kalli kyawawan yaransa farare sol kubul-kubul da su kamar yaran Indiyawa guda 11. Kana ya kalli santaleliyar matarsa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Alhamdulillah ala ni'mati ya Rab. Allah na gode maka sosai da sosai. Ganin yadda ya kura musu ido ya sa Sana watsa masa ruwa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali haɗi da kallanta. Gira ɗaya ta ɗaga masa tare da ɗaga kanta alamar menene. Da hannunsa ya nuna kanta alamar kece. Ta yi sassanyar murmushi mai ɗaukar hankali haɗi da miƙa masa hannu alamar ya zo. Cikin nutsuwa Samoli ya miƙe ya faɗa cikin ruwan, ya ja ta gefe ya manne ta da jikinsa. Kasancewar swimming pool ɗin cike yake tab da kayan wasa na yara. Hakan ne ya ɗauke wa yaran hankalin, suna can wajen kayan wasansu. Kanta ya shafa cike da zallar so da ƙauna ya ce, "Ina son ki fiye da yadda nake son kowa da komai." Hannunta ta sakala a wuyansa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na sani sosai." Kansa ya sunkuyo daidai kunnenta ya ce, "Kamata ya yi a yi wa Little Kulut ƙanwafa." Dariya ta yi sosai kana ta cewa, "Ai ni na gama haihuwa kuma." Ya ce, "Ko?" Ya faɗa idonsa a kanta, ta ce, "Ƙwarai kuwa." Caki ɗauke ta ya yi cikin gida da ita. Bayan danna ƙararrawar nannies ɗin yaran, part ɗinsa ya wuce da ita tana ta wutsul-wutsul da ƙafafuwa. Bai dire ta a ko'ina ba sai a cikin ɗakinsa. Ya dinga yi mata dariya, ita ma dariya take yi tana faɗin, "I love you so much, ina son ka sosai fiye da yadda kake tunani, kuma ina alfahari da kai da ka zamo miji a gare ni." Ya ce, "Na san kina alfahari da ni ai kamar yadda ni ma nake alfahari da ke." Kallon cikin ƙwayar idon ta yayi ya ce, "Tun ranar da na fara ɗora idona a kanki, Allah ya jarrabe ni da masifaffen sanki. Ashe ke ce uwar yarana, ke ce zaki bani dukkan farin ciki da jin daɗin duniya. Lallai rashin sani ya fi dare duhu, kuma rabo ajali ne. Ni da ke mutuka raba har abada, har ma gaban abadan da'iman insha Allah." Murmushi ta yi tare da shafa kansa zuwa fuskarsa ta ce, "Ina alfahari da kai mijina, ina fatan kowace ƴa mace ta samu miji irin ka." Yayi murmushin jin daɗi ya ce, "Babu wanda zai so ki kamar yadda nake son ki." Sana ta ce, "Yauwa, ni kam baka faɗa min abin da ya kai ka biyu ke a wancan lokacin ba." Hancinta ya ja yana murmushi ya ce, "Ke kan baki da mantuwa, ba dole ba, tunda ina son na san me ka je yi a biyu ke."
Binciken sirri na je yi sakamakon ana yawan kuka da lecturers akan mummunar ɗabi'ar wasunsu na neman ɗalibai da lalata mata haɗi da yi musu barazana akan exam idan suka ƙi ba su haɗin kai. Wani dalili ya sa president da kansa ya yi magana ya kuma buƙaci da a tura jami'in sirri mai gaskiya. Kasancewar ina son koyarwa ya sa ni cewa zan je ni da kaina. Idan baki manta ba, ranar da aka kai Kulut gidan Hanash bayan ya hana ki kwana a gidan, kin fito da daddare na ɗauke ki, ai mun biya ta restaurant har na karɓi wani abu a hannun wani mutumi ko? Dan shiru ta yi kana ta ce, "Yes, of course, an yi haka kuma na tuna, amma me ya baka a wannan lokacin to?" Dix ne mai ɗauke da evidence akan malaman da ke irin wannan ta'asar a cikin makarantar. Bayan na karɓa na haɗa da hujjojin nema wanda nake da su na kaiwa president. Lokacin da aka hukunta su ba kya makarantar, kina gidan Hanash. Da kin ga komai da idanuwanki, don kowaye babanka kuma kowaye ya tsaya maka, muddin kana cikin list ɗin nan sai an kore ka. Gaba ɗayansu korarsa aka yi aka kawo sababbin malamai. Ta ce, "Well done, my handsome, classic and unique husband. I'm really proud of you." Ta yi maganar tana shafa gashin kansa. Murmushi ya yi tare da shafa bayanta ya ce, "Zan rayu da ke kuma zan mutu da ke." Hannu da kan ƙirjinsa ta ce, "Ba zan so ɓacin ranka ba, tunda kai ma ba ka son na yi hawaye. Kuma duk inda ka sanya ƙafafu ina biye da kai, ko da baka nan to fa kana nan a zuciyata." Sosai yayi dariya kana ya ce, "Ina son ki sosai, matata." Haka suka shagala suna faɗa wa junansu kalaman so da ƙauna. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu wanda Hawa Usman Jidda ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo gare ku tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Godiya ga waɗanda suka bibi wannan labari tun lokacin da muka fara har zuwa yau. Da fatan za mu yi amfani da darasin da ke cikin wannan labari. A madadin Murtaba Abdulrahman wanda shine ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa ku biyo mu a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.